Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 50. Da kika ji ubanki zai sake haihuwar wata 'yar ko ɗan shine kika fito kika zo gabana, saboda muguwar tarbiyyar da uwarki ta yi miki kenan. Amma farko da kika hango ni ranga-ranga ko kallo ban ishe ki ba. Wallahi Bilkisu kin ci amanar Aƙil da kika lalata masa tarbiyyar 'ya. Ai duk hakan muke wa kukan wannan cikin na zuri'ar Zainab. An ce a zaɓar wa 'ya'ya uwa ta gari, gashi nan muna gani a kanki. Duk iliminsa da addininsa da iya ƙoƙarinsa akan tarbiyyantar da ke da 'yarsa bayan idonsa wargazawa kike yi. Ai Allah ya ƙara ma da Amal ɗin ta samu ciki, tunda ke kin zama shashashar banza da wofi. Mufida ce ta katse Umman da cewa, haba Umman Cameroon, sai magana kike yi kina tsine-tsine ba tare da kin san komai ba. Wa ya ce miki Amal idon Naira na da ciki? Cikin wata nannauyar murya mai ƙoƙarin hana kai bugawa Bilkisu ta katse ta da cewa, idan ma tana da ciki wallahi ba namijina ba ne, sai dai idan a wajen mazan da ke wa uwarta rawar ƙafa ta samo shi. Sabon kallon firgici Umma ta yi mata tana sake tabbatar da Bilkisu rufa-rufa aka yi mata, ta amso wa jikanta ita, don kuwa alamu sun sake nunawa ba ta da hankali. Wannan masifa ta yi wa ɗansu yawa, mata biyu babu wacce ta fito hannun albarka, gashi za a tara musu 'ya'yansu. Ita Bilkisu hanyar komawa Cameroon take ɗauko wa kanta, don kuwa ko su da suke iyayensa duk abinsu ba za su iya sheganta cikin Amal ba, don yadda ta ga Aƙil a kan cikin ko ita tsaf zai maida ta Cameroon ita da ta haifi uwarsa ma, bare wannan mahaukaciyar matar tasa. Kai ku yi haƙuri, wallahi dariya ce ta kama ni, kuma na san aka zo wurin ƙila sai kun yi dariya a to. Kallon Bilkisu ta yi ta ce, wallahi tallahi haukarki ta tsaya a iya nan. Idan kika ƙi, Allah ya sa ki yi wa kanki duk mu huta. Daman ke mun gaji da ke. Ina dalili haba. Mata kullum sai hauka daban-daban kin bikin ishe mu. Mun rasa da bala'i da masifar Zainab za mu ji ko kuma da take jarabar. Ciki dai Amal idon Naira ciki ne da ita. Kuma na Aƙil ne, don haka ki haukace a kai ki gidan mahaukata sai kowa ya huta. Mu ji da masifar Zainab kawai. Gaba ta abinta tana haɗawa daga Bilkisu ɗin da uwarta da ta cuce ta aka yi mata rufa-rufa har Zainab da sunan duka idon Naira tana ɗebe musu albarka. Abin ya ishe ta ya ishi tsufanta. Daga Bilkisu har Mufida kasa motsi suka yi, saboda kashe su da Umman taina maganganunta da babu wacce suka gane fes kamar maganar cikin Aƙil a jikin Amal idon Naira. Mufida da bata da taurin zuciya irin na Umman ta hannu ta ɗora a kai tana fasa kuka. Ta ce wallahi Ummi shege suka kwaso za su maƙala wa dadina. Ummi dan Allah kar ki bari ta laƙa wa dadina a haɗa ni da wani jinin a ce ubanmu ɗaya. Don wallahi ban yarda bebin dadina ba ne. Bilkisu ga baki ɗaya kanta da hankalinta tsayawa suka yi cak. Bayan jiniya babu abin da take ji a kunnuwanta da cikin kanta. Tabbas an gunguma mata babbar cuta da munafurci a gidan nan. Su Umma suna sane da Aƙil yana tare da Amal idan har Umman Kyamaran kai tsaye za ta ce cikin Aƙil ne. Tabbas. To suna sane da me yake faruwa kenan aka yi shiru aka munafurce ta. Sai yanzu ta ji wani maganar ciki kawai rana tsaka. Cap ɗijam. Ai kuwa wallahi tallahi ba za ta yarda ba. Ta fi son a masifa a yi bala'i da kullum Umman Kyamarin ke kira. Idan ya so daga cikin ya zube, masu hawan jini ya haye, su ma su zube, masu bugawar zuciya su buga su wuce. Ita kanta da suke wa kirarin mahaukaciya ta yi haukar a kai ta gidan mahaukata, amma wallahi sai ta rama wannan abin. Wato har tsohon ciki kamar yadda Umma ta faɗa. Saboda suna son haihuwar bata yi ba shine suka juya gurin Amal ta samu saboda mutuwar zuciya irin tasu. Ta sauke numfashi mai tsananin zafi da tururin zuciya. Ta fisge kiɗin mota da ke hannun Mufida da ke ta famar kuka. Komai bata ce ba ta nufi mota ko ganin gabanta sosai ba ta yi. Tana faɗawa motar ta tada. Da sauri Mufida da ke hawaye ta iso ta shiga ita ma ko gama rufe motar bata yi ba. Bilkisu ta fisge ta da mugun gudu, daman masu gadi sun bar mata gate ɗin buɗe. Saboda Al'amin da ya fita da mota ita ma sun ga fitar za ta yi shi yasa ba su rufe ba. Tana hawa titi kai tsaye ta ɗaga wayarta ta kira Habib da ya saba mata aikin 'yan midiya. Yana ɗauka muryar tana fidda wani zafi ta ce, 'yan midiya za ka tura gidan idon Naira to nan asiri za a yi musu.
'Yarta Amal ta sha nono ɗaya da Aƙil Asad, yanzu kuma ta yo ciki wani gurin ta ce nasa ne. Ka tabbatar da wannan labarin ya yaɗu a yau ɗin nan, kuma a yanzu ba da jimawa ba. A tura 'yan midiya gidan su yi mata tonon asiri da wannan labarin. Kan uban nan, akwai gwarama. Shiru Habib ya yana cewa, ba kowane labari fa 'yan midiya ke zuwa ba. Wannan abin da kika faɗa bai kai a ce sun je ɗin ba saboda abu ne da kusan ko'ina ana samun hakan. Suna ɗaukar labarai ne akan abubuwan da suka san yana zama tamkar abin al'ajabi, sai kuma idan na manyan masu kuɗi ne da duniya ta sani. Aƙil Asad yana ɗaya daga cikinsu, amma kuma fidda wannan labarin ga midiya, wallahi babban hatsari ne gare mu da waɗanda ma za su buga labarin. Dukanmu Aƙil Asad ba zai bar mu ba. Cikin baƙin ciki ta katse sa da cewa, ina ruwanka da abin da zai biyo baya, kawai ka tabbatar an watsa zancen yanzu. 'Yan midiya ɗin su tafi gidanta don suna samun labarin gidanta za su nufa yanzu. Don wallahi yau sai na cinna wa gidan nan wuta. Ko nawa ne zan ba da? Zan baka kuɗin da za ka bar ƙasar ka je hutun da sai komai ya lafa. Yanzu nake son wannan aikin, ba na son ɓata lokaci. Kashe wayar ta yi tare da wurgi da ita bayan motar, zuciyarta na wani irin tafasa, kanta na neman kuncewa. Mufida ma jin abin da umminta za ta yi sai ta ji sanyi ta dakatar da hawayenta, saboda hakan zai sa ko ina cikin ba zai kai ba, duniya za ta sheganta auren da cikin ma. Dadinta ma idan ya fushin ɗan lokaci zai yafe wa umminta, tunda yana son ta, ita kuma daman baya fushi da ita, kasancewarta tilan 'yarsa. Idan ba yanzu da ake son kawo mata wani mugun zancen da ba zai karɓu ba, ta haɗa uba ɗaya da ɗan karuwa ko 'ya. Gidan Idon Naira ta nufa tana zuba wani irin gudu da mota, kamar wacce ta rasa kanta ga baki ɗaya. Babu abin da take son gani kamar ta yi ido biyu da cikin jikin Amal ta gansa. Al'amin kuwa ganin Umman Kyamarin ta faɗa wa Bilkisu maganar, ya san akwai matsala. Don haka yana baro gidan kai tsaye asibiti ya koma ya tadda Hajiya Maryama ma ta ɗan dawo daidai, amma numfashinta a hankali take yin sa. Ta nace a kai ta gida kawai. Ganin yadda Aƙil ɗin kansa ya ɗan ɗauki zafi ya sa bai sanar da shi ba kai tsaye. Ya yi shiru tukunna sai da suka shiga mota suka kama hanyar gida. Shiru yayi yana ta juya zancen, to amma ganin idan sai sun je gida kuma ya faɗa masa su dawo, kamar lokacin ƙilan wani abin ya faru. To amma saboda bai da tabbacin ko Bilkisu ta fita ko tana gida, sai ya bari idan sun isa ya ga bata nan ɗin ya faɗa masa. Ko ƙila gidan Idon Naira ta nufa, don ya san Allah ne kawai zai hana mata zuwa gidan. Suna isa ana buɗe musu gate, ko shigowa ba su yi ba ya hango ba motar ta a harabar gidan. Kai tsaye ya juyo ya kalli Aƙil ɗin cikin damuwa da fargabar inda ta je ya faɗa masa abin da ya faru. What? Aƙil ya faɗa yana kallon harabar gidan ba motar ta. Ko Umma ba su tsaya ajiyewa ba don ko ƙarasa shigowa ba su yi ba. Ya ce Al'amin ya juya zuwa gidan maminsa. Inna lillahi, kai sai yanzu ake rikici a littafin nan. Ashe duk baya ƙumbiya-ƙumbiya aka yi. Shiru Aƙil ya kansa na ɗaukar wani irin zafi, wanda irin hakan idan ta faru shiru yake yi don alamar tsananin ɓacin rai ko tashin hankalinsa shiru yake saka shi. Kallo ɗaya Hajiya Maryama ta yi masa ta san yau 'yar wahalar matarsa ta yi haukan. Ta ba wannan jarababben cikin ƙila har su sai sun shaida fushinsa da ita kanta bata taɓa gani ba. Dan na yau ɗin ya fi na kullum. Daidaita numfashinta ta yi don dolenta ta kama kanta, saboda Allah ya hutar da su cikin sauƙi. Mahaukaciyar can za ta musu faɗan su da ba za su iya ba, don gudun fushi da ɓacin ransa. Wayarta ta ɗaga a hankali ta saka kiran ummanta ta ce a aiko mata direba yanzu ya zo gidan Idon Naira ya ɗauko ta, ya dawo da ita gida, don ita ko gidan ba za ta iya shiga ba, gwara direba ya zo ya juya da ita. Umman tana jin hakan ta san wani bala'in ya kuma ɓullowa, tunda ta ji Maryama a gidan Zainab. Don haka da kanta ta biyo direba ɗin suka je ɗaukar Hajiya Maryama ɗin. Kai, wannan tsohuwa akwai bin diddigi. Bilkisu da yake ta tsaya cire kuɗi masu yawan gaske ta ba wa Habib kafin ta wuce. Gabaki ɗaya ba a hayyacinta take ba, shi yasa ma har lokacin bata isa gidan ba. Amal da ta gama kuka ta rarrashi kanta ta yi wanka tare da alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta fito ta nufi ɗakin momin ta jikinta a sanyaye.
Tana tura ƙofar ɗakin Momin za ta fito ita ma. Kallonta tai tana sake kallon cikin da ya fito a straight doguwar rigar da ta sanya da hula. Ita kanta Momi kunyar cikin take ji, shi yasa abin ya zo mata a wani iri. Sun shammace ta sun kuma ba ta mamaki iya mamaki wallahi. Wucewa za ta yi Amal ɗin ta riƙo ta da sauri tana sake mata hawaye cikin sanyin murya. Ta fara ba ta haƙuri tana ƙoƙarin faɗa mata lokacin da Aƙil ya fara saninta. Dakatar da ita Hajiya Zainab ɗin tai tana cewa ba ta buƙatar jin lokacin da suka zama ma'aurata. Siddi ce ta fito ta ƙaraso tare da riƙe Momin, ita ma tana ba ta haƙuri, tare da tunatar da ita jikan da take buƙata ne ya zo. Maimakon ta yi murna kuma sai tana fushi bayan ita ce take ta roƙon Allah ya ba ta jikan. Gashi ya ba ta, tun da gurin roƙa jikan kawai take faɗa, ba wai ta ce ga wacce take son ta haifo jikan ba. Bata ce komai ba, amma yadda ta ɗan sake kallon Amal da cikin ya sa suka fahimci ba wai cikin ne ba ta so ba kwata-kwata. Yanda komai na yanayin ya zo ne. Saukowa suka yi suka nufi dining, Siddi na riƙe da Amal ɗin. Suna saukowa Anty Farida da Uncle Lulu suka shigo falon. Ko dining ba su ƙarasa ba Bilkisu ta shigo tana kallon Uncle Lulu ta ce, "Hajiyar mahaifiyarsa Aƙil ce ta iso tana harabar gida." Rintsa ido Hajiya Zainab ta yi a hankali saboda ta san daman za a rina. Ta san sai sun zo gida saboda ba za su taɓa karɓar cikin nan ba. Ta sani sai sun zo sun aibata cikin da ita da 'ya'yanta a gidanta. Don haka ita ce ta fara nufar ƙofa tare da Uncle Lulu kafin su Amal ɗin gabaki ɗayansu su ma suka bi bayanta. Umma kuwa isowarta kenan ɗaukar Hajiya Maryama da ba su riga sun iso ba don ta fi su kusa da hanyar gidan akan ta inda suka biyo su. Motar ta suka nufa dukkaninsu, ita ma tana ganin sun tunkaro ta ta fito. Fuskar ta a ɗaure tana kallon cikin Amal da yake tsola idanuwanta. Kafin su yi wata magana motar Bilkisu ta kunno kai cikin harabar gidan da ba a gama rufe gate ɗin ba. Cikin wani mugun gudu daga nesa ta hango Amal da mominta da Umman Cameroon. Guri ɗaya daga cikin idanuwanta tsabar baƙin ciki da fita hayyaci suke nuna mata, kamar yanzu za a haife sa. Kai tsaye bata tsaya ba ta danna motar ta kansu. Mufida wani razanannen ihu ta sake tana kiran sunan ummin tata, amma idanuwan Bilkisu sun rufe. So take ta yi cikinsu da motar matsalar ta ta ƙare daga yau ɗin. Idan ya so ta je gidan yari ta yarda. Don kuwa Amal idon Naira da Zainab idon Naira sai Umman Kyamarin su ne babbar matsalar ta a yanzu. Cikin mummunan tsoro da tashin hankali da gigicewa Mufida ta fisge sitiyarin motar suka daki motar Hajiya Zainab da ke gurin. Take duka motocin suka farfashe da tasun da ta Hajiya Zainab. Umman Kyamarin da ta yi suman tsaye tare da sadakarwa zuwa lahira ta ƙafafuwanta suka fara rawa tana zara idan hankalinta na kasa dawowa jikinta da abin da ta ga Bilkisu ta so aikata musu. Kai, Allah ya raba mu da baƙar ƙiyayya 'yan uba. Wannan wace irin ƙiyayya ce ta 'yan uba? Ban taɓa ji ba. Wallahi ban taɓa ji ba. Da haka ake 'yan uba, ai ba macen da za ta so kuwa a haifa mata 'yan uba a gida. Wannan fitina. Hajiya Zainab ma baki ɗaya ta shiga mummunan tsoro da tashin hankali, tare da runguma 'yarta da ta san saboda ita Bilkisu ɗin take son kashe su. Amal kuwa tsabar tashin hankali da firgita ƙullewa marar ta tai. Take ta riƙe cikin tana neman durƙusawa jikinta na rawa. Al'amin da kusan saura kaɗan shi ma ya yi cikin su Uncle Lulu gurin buge motar Bilkisu ɗin da ya ga ta yi kansu Amal, bugun motar Bilkisu ɗin ya yi tasu suka ɗan fashe daga gaban. Hajiya Maryama da ta rikice ga baki ɗaya a lokacin da suka danno wa motar Bilkisu da ta riga su shiga, don kusan tare suka shigo layin amma ta riga su shigewa gidan. A kan idonsu ta yi kansu Umma, tuni jinin Hajiya Maryama ya kusa kaiwa 200 da ɗori, saboda ganin ummanta da za ta tafi lahira ba shiri. Sosai ta firgita ta shiga mummunan tashin hankali. Aƙil da ya gama girgiza matuƙa shi ma yana fitowa motar kai tsaye Amal da su Mami ke tallafowa ya nufa. Ya taro jikinsa yana kiran sunanta da wata irin shaƙaƙƙiyar murya da tsananin ɓacin rai da zafi mai tsanani suka dashe masa ita. Ganinsa ya sa ta buɗe idanuwanta a kansa tana jin ciwon marar tana ƙaruwa. Kafin ka ce mai sai jini ya fara biyo ƙafafuwanta.
Wani mummunan tashin hankalin da babu wanda ya taɓa tunanin zai shiga, duk ya shige su. Musamman Momi da ahalin Idon Naira ɗin dukkaninsu, ita kanta Hajiya Maryama da Umma tashin hankali suka shiga. Yau kowa ya san da cikin, kuma a ce yau ɗin zai ɓare, babu wanda zai so hakan. Shi mai cikin ko maganarsa ba a yi, don haka bai tsaya jiran kowa ba ya ɗauke ta kai tsaye ya nufi mota da ita. Tun kafin ya ƙaraso Al'amin ya buɗe masa ya shige da ita a jikinsa. Wani mungun ribas Al'amin ya yi da shi ya fita gate ɗin gidan kafin ya juya ya hau titi da mungun gudu suka nufi asibiti. Uncle Lulu da ransa ya gama mummunan ɓaci fiye da yadda ake tunani. Kai tsaye 'yan SARS ya kira wa Bilkisu da 'yarta tsabar baƙin ciki da takaici. Ita kanta Hajiya Zainab bata damu da matakin da Uncle Lulu ɗin ya ɗauka ba. Kafin su yi wani motsi sai ga 'yan midiya ɗin da ta kira sun iso ƙofar gidan. Tare da shigowa harabar da take buɗe saboda masifar da ta afku. Daga ita har Mufida sun ɗan bugu amma ba wani ciwo suka ji ba. Fitowa mota suka yi tana buɗe idon inda za ta ga Amal. Dan bata san Akil ya zo ya ɗauke ta ba, don sai da kanta ya dawo daidai daga buguwar da ya yi suka iya fitowa motar. SARS office na kusan kusa da anguwarsu, don haka kafin ka ce mai su ma sun iso. Ba wata wata suka cafke ta da 'yan midiya kuwa abin ya ƙara musu armashi, take guri ya cika aka wuce da ita. Abin baƙin ciki su Hajiya Maryama na kallo rayuwar ɗansu da mai mutunci da kima da girma a idanuwan mutane ta zama abar ɗaukar midiya da Allah wadai saboda rashin matan albarka. Asibiti Hajiya Zainab da su Siddi da hankalinsu ya tashi akan Amal suka nufa. Ita ma Hajiya Maryama asibitin suka nufa ita da Umma a motar da Umma ta zo da ita. Har lokacin Umma bata gama dawowa hayyacinta ba. Daidai bayan ajiyar zuciya akai-akai babu abin da take yi. Saboda ta girgiza ta firgita matuƙar gaske. Duk haukar da suke kiran Bilkisu da ita bata ɗauka da gaske dai bata da hankalin ba sai a yau, da ta kusa haɗa ta da mala'ikun azaba. Don kuwa kafin ta haɗu da mala'ikun rahama ta tabbatar da azabar markaɗar da motar za ta yi mata, ita za ta fara sha kafin ranta ya fice. Kalma ɗaya ta kasa fitowa daga bakinta saboda bata gama fitowa daga shock ba. Sai yau suka san asalin yadda shock yake ba irin wanda suka saba shiga ba na ɓacin rai ashe. Ita kanta Hajiya Maryama yau ta ɗanɗani asalin shock ɗin gaske. Da ta hangi mahaifiyarta za a niƙa ta da mota da tsufan.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, Ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka.
070 45 76 76 86 ko kuma 090.